An jibge jami'an tsaro a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a Kaduna. An dai jibge jami'an tsaro a harabar kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kaduna. A yau ne dai kotun za ta yanke hukunci kan shari'ar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Isa Ashiru Kudan, wanda ya shigar inda yake ƙalubalantar Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC, yayin da kowane ɓangare ke nuna ƙwarin gwiwa na samun nasara a hukuncin da kotun za ta sanar a ranar Alhamis ɗin nan 28 ga watan Satumbar shekarar 2023. Bisa ga dukkanin alamu ana zaman ƙila waƙala ne na walau hukuncin ya tabbatar da nasarar ta APC ko kuma akasin haka, inda tuni dai aka soma jibge jami'an tsaro a harabar kotun, wanda mutane tuni suka fara bayyana ra'ayoyinsu akan wannan abu, lamarin da ya sa aka fara bayyana ra'ayoyi musamman ma a shafukan sada zumunta, inda mutane ke ganin cewa ɗan saɓanin da ke tsakanin Nasiru El-Rufa'i da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka iya canza komai a shari'ar da za a yi a yau ɗin nan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kaduna shugaba wanda ya fi alkhairi a gare su. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.